Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, a cewar jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Shehu Muhammad, ta yi mamakin rahotannin da suka fito daga wasu kafafen watsa labarai na duniya akan garkuwa da ɗalibai da kai hare-hare a wasu yankunan ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi.
Lokacin da muka nemi rahoto, shi kwamishinan 'yan sanda ya nemi rahoto daga jami'an 'yan sandan da ke waɗannan wurare, lalle sun tabbatar da cewa wannan ba gaskiya ba ne, babu wannan abubuwan da ake faɗa cewa sun faru a wannan yanki na Shinkafi.
SP Shehu Muhammad, wanda ya bayyana rahotannin a matsayin wani yunkuri na sanya fargaba da tsoro a zukatan al'umma da kuma kushe ƙoƙarin gwamnati da hukumomin tsaro, ya buƙaci jama'a da su yi watsi da labaran, yana mai jaddada cewa masu yaɗa labaran ƙarya za su fuskanci hukuncin da ya dace da su.
Duk labarin da za a yada na ƙarya, kowa ya sani a ƙarƙashin doka ma haramun ne. Rundunar 'yan sanda ta faɗi matsayinta tuntuni, sannan akan wannan matsayin take cewa duk bayanin da za a yada, a yada na gaskiya. Amma in aka yada labari na ƙarya, to lallai tabbas idan aka yi bincike aka gano ba gaskiya ba ne, wanda ya yada shi akwai hukuncin da za a yi masa.
Jami'in na hulɗa jama'a, wanda ya ce an samu gagarumin ci gaba tun bayan soma aiwatar da sabbin matakan tsaro da gwamnati ta fito da su, ya ƙara da cewa ayyukan barna sun ragu matuƙa a faɗin wannan jiha. Ya yi amfani da damar ya yi kira ga jama'a da su gaba da baiwa jami'an tsaro goyon baya da haɗin kai a ƙoƙarin su na tabbatar da dawowar zaman lafiya a faɗin jihar nan.
Akwai waɗanda suke da kunnen kashi, waɗanda suna ƙoƙarin su nuna cewa kamar su ba za su bi doka ba ko kuma sun fi ƙarfin doka. So amma jami'an tsaro sun kama su, da yawansu an kama su, da yawansu an kai su waɗannan kotuttuka na musamman waɗanda gwamnati ta fito da su. Sannan wannan ya taimaka sosai wajen ainihi koyar da darasi ga waɗanda suke ba su yi ba suna tunanin su yi.
Manema labarun NTA dai sun gano cewa kwamishinan 'yan sanda na jiha sai da ya ziyarci garin na Shinkafi, inda ya gana da shugabannin al'umma, kuma ko kaɗan ba a samu rahoton sace ɗalibai ko kai hari a wani yanki na ƙaramar hukumar ba. A madadin haka ma yabo ne ya fito daga bakunansu dangane da irin jajircewar da jami'an tsaro ke yi a yankin. Halliru Muhammad Umar.